Gwamna Dauda Lawal, wanda ke tare da rakiyar wasu manyan muƙarraban gwamnatinsa, ya dai je kwalejin kimiyyar jinya ta gwamnatin jihar kenan Gusau a wani ɓangare na tsarin da ya yi da kai ziyarar gani da ido a dukkanin manyan makarantu mallakar gwamnatin jiha da ke faɗin wannan jiha. Ya dai samu gagarumin tarbo daga ɗalibai da ma'aikatan wannan kwaleji. Shugaban kwalejin Zayyanu Isa tare da muƙarrabansa sun dai karɓi gwamnan a ofishinsa, inda ya yi mashi bayani game da wasu nasarori da kawo yanzu kwalejin ta samu, kazalika da manyan ƙalubalen da take fuskanta. Shugaban ya ce kwalejin yanzu haka tana gudanar da kwasa-kwasai a ɓangarorin jinya da ungozoma a matakai daban-daban, inda kuma ya ambaci aikin tantance makarantar don bata damar gudanar da babbar diploma, wato HND, a matsayin babban ƙalubalen da yanzu haka kwalejin ke fuskanta. Sauran ƙalubalen da kwalejin ke fuskanta, a cewar shugaban, sun haɗa da killace ta yadda ya kamata da kuma samar da ƙarin ofisosa da ɗakunan karatu da kuma ɗakunan kwanan ɗalibai, kazalika da motocin safa-safa don jigilar ɗalibai daga kwalejin zuwa asibitota da samar da gidajen malamai. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya bayyana aikin jinya a matsayin muhimmin ɓangare a fagen kiwon lafiya, ya bayyana ƙudurin gwamnatinsa na ɗaukar dukkanin matakan da suka dace don magance ɗaukacin ƙalubalen da yanzu haka ke fuskantar wannan kwaleji domin ta samu sukunin sauke nauyin da ke kanta yadda ya kamata. Gwamnan ya kuma sanar da aniyar gwamnati na ɗaukar ƙarin ma'aikatan jinya don tura su a dukkanin asibitota da ke faɗin wannan jiha da nufar magance kamfar su da yanzu haka ake fama da ita. A lokacin ziyarar, gwamnan dai ya yi jawabi ga wani dandason ɗaliban kwalejin, inda ya ba su tabbacin samar da kyakkyawan yanayi don sauƙaƙa lamarin karatunsu.
Insha Allah, under my administration, I will do everything to make sure we improve in terms of the capacity of this school.
Gwamnan ya kuma kai ziyara a wasu muhimman kayayyaki na wannan makaranta, ciki har da ɗakin adana bayanan kimiyya da ofisosa da dai sauransu. Jamilu Ibrahim Gusau.